Kamfanin MTN sun buɗe shafin bayar da tallafi da kuma horo. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. A yau na zo mana da bidiyo akan kamfanin MTN sun buɗe shafin bayar da tallafi da kuma horo. Kafin mu shiga cikin bayanin, idan baka yi subscribe ba, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka yi subscribe, to ka yi like na wannan bidiyo kuma a share ɗinsa domin wasu amfana. Kamar yadda aka saba, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, wato description na wannan bidiyo, da kun shiga za ku ga ya kawo ku wannan shafi, wanda a nan za ku karanta bayani game da shi wannan gidauniya na MTN. Wato ita dai wannan gidauniya ta MTN Nigeria ta sake ƙaddamar da wani shiri mai taken Yellowpreneur Initiative, wanda a shekarar 2022 a mataki na farko kenan 'yan kasuwa mata guda 4,711 ne suka samu horo akan ginin harkokin kasuwancinsu da kuma ci gaban kasuwancinsu. Wanda a wannan shekara kuma kimanin mata 4,000 ne 1,000 za su samu, inda mata guda 250 za su samu tallafi wanda ya kai naira miliyan 3 3 ga waɗanda suka yi nasarar samun shiga wannan shiri aka kammala da su. Baya da haka, shirin Yellowpreneur Initiative shiri ne da yake ba da gudunmawa domin a rage wa mata marasa aikin yi, domin a ci gaba da ba su horo a kan kasuwanci, kuma bayan sun kammala a ba su bashi na kayayyakin aiki wanda za su gudanar da kasuwanci a wannan tsari. Saboda haka dukkanin wanda yake da sha'awa wannan, musamman mata, to link ɗin kamar yadda na faɗa yana ƙasan wannan bidiyo, da kun shiga zai kawo ku wannan shafi da kuke ga. To idan ya kawo ku nan, akwai matakai wanda za ku karanta da ake buƙata kafin a kai ga an cike. Ga shi nan, mataki na farko shine mata 1,000 'yan kasuwa ne kaɗai za su samu damar wannan, sannan akwai horo wanda za a bayar na kasuwanci. Ga shi nan mataki ɗaya har guda huɗu. Daga nan sai ku yi ƙasa ga inda aka rubuta "apply now" nan kenan, sai ku danna wurin kamar haka. Bacin kun danna, daga nan za ku ga ya kawo muku wannan wuri, sai ku danna "Yes, I accept". Daga nan sai buɗe muku wannan waje. To a nan za ku shigar da bayanan ku. Kamar yadda aka sani, shirin na mata ne, saboda haka idan kai namiji ne za ka iya cike wani naka ko wata taka kamar yadda aka faɗa. Saboda haka sai ka ciccike dukkanin bayanan, gashi nan da suna da sauran abubuwa gabaki ɗaya duka, sai a shigar da su number waya da alternative number. Daga nan bayan an shigar sai a yi next, zai kawo ka mataki na gaba, wanda shi ma har step step har wajen guda bakwai ne ko shida za ka cike su. Bayan ka kammala, daga nan shi kenan. Irin wannan shirin shiri ne da suke ba da damammaki ga waɗanda suka cike kuma suka bi mataki tun daga na farko har ƙarshe. Wani dan ka shiga ka ga farko abin sun karɓe ka, kuma ka ga abin an ɗau lokaci, ba hakan ne yake nufin ba za a gabatar da abin ba. Suna gabatar da shi, waɗanda suka jajirce su ne suke cin moriyar shirin. Saboda haka duk wanda yake buƙata ya yi ƙoƙari ya cike kuma a ci gaba da jajircewa, sannan a ci gaba da addu'a. Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa mu dace. Na gode.